Kafin samuwar samaniya, menene yake nan? Ko da yake tun da dai ba ga iya 'yan kimiyya da 'yan falsafa nake wannan bidiyon ba, bari in yi amfani da sigar da duniya za ta fi fahimta ta. Kafin Ubangiji ya halicci samaniya, menene yake nan? Wannan wata tambaya ce mai matuƙar muhimmanci, kuma amsa ta yana da alaƙa da ɓangarori, rukunoni na jama'a, 'yan addini, 'yan kimiyya, 'yan falsafa, 'yan gashi nan. To amma dai da fari yana da kyau mu san ita kanta samaniyar shekarunta nawa ne, kuma meye mafarinta. To amma wayansu in ka tambaye su za su ce maka wannan kawai a barwa Ubangiji ikon shi. Wayansu kuma, musamman 'yan kimiyya da 'yan falsafa, za su yi ƙoƙarin nemo amsoshi. To mu fara da mahangar 'yan kimiyya akan shekarun samaniya. Ita dai samaniya akwai theories, na ce theories, canki-canka da suke kawo bayanai da yawa akan ya aka yi ta fara, shekarunta nawa, bla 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 bla. Amma dai mafi shaharar theory, wato canki-canka, shine Big Bang Theory, wanda yake magana cewa samaniya ta samu shekaru biliyan 13 da miliyan 700 zuwa 800 da suka gabata. Wannan shine mafi shaharar theory, amma masana addini, musamman na Musulunci, ba su da matsala sosai da wannan, saboda kusan ma in ce sun yi imani da shi, saboda ya kusa dacewa, ko kuma in ce ya ma dace da wata aya a cikin Qur'ani inda Ubangiji yake cewa "Was-sama'a banaiha bi'aidin wa inna limusi'una", wato ita kuma samaniya mun halicce ta da wata power, kuma wa inna lamusi'una, kuma mu ne masu faɗaɗa ta. So kenan kamar yadda Big Bang Theory ya faɗa cewa samaniya ta fara wannan shekara biliyan 13 da miliyan 700 zuwa 800 da suka wuce, da komai yana cura, abinda bai wuce girman ƙwayar zarra ba, ya yi wata fashewa, daga nan samaniya ta faru, sannan kuma samaniya ta ci gaba da faɗaɗa. To kaga a Musulunci malumma, musamman masu yin comparison tsakanin religion, addini, musamman shi Musulunci da kimiyya, ba sa da matsala sosai da wannan. To idan kuma ka dawo ɓangaren Kiristanci, magana ake kasancewar shi Bible, musamman Old Testament, ya zo da details abubuwa fiye da yadda ya zo mana a cikin Ƙur'ani, ta sigar dan aka baka labari za a baka suna kurfa kurfa, za a ƙoƙarin linking ma can da can da adadin shekarun da sauransu. Sai masana suka shiga lissafi ta duba da linkage na shekaru, abu kaza ya faru tsakanin wane zuwa wane, shekara kaza. Haka dai aka tattara aka gano ita kanta daga halittar samaniyar zuwa yanzu magana ake na shekaru 6,000. So nan an samu karo tsakanin kimiyya da Kiristanci, a inda kuma aka samu kaman aka samu daidaito tsakanin Big Bang Theory, takamaimai kenan a kimiyya, da kuma ɓangaren da ya shafi Musulunci. To sai magana kafin samaniya me yake nan? Akwai theories da yawa, akwai irin su Big Crunch da sauransu, wanda ake maganar kafin Big Bang da me yake nan. Akwai maganganu da suke gwada da ba komai, kawai duniyar kawai, samaniyar kawai void ce, amma Big Bang shi ya kawo samaniyar ta wanzu, tarkacen da suke cikinsu. Wasu kuma suna gani a kafin nan wata samaniyar ce ta kasance, daga nan ta tsuke ta zama babu, sai wata ta kasance, sai wata haka, kamar continuous process ne. So akwai theories da dama. To amma mu dan koma mahangar Musulunci. A Musulunci akwai second source na shari'a da ake kira hadith. A cikin hadisai akwai hadisin da ake kira Hadisul Qudsi, wanda shi magana ce ta Ubangiji, amma ba a cikin Qur'ani take ba, manzo ne ya rawaito. So ɗaya daga cikin Hadisul Qudsi da ya yi magana akan samaniya shine wanda Muhyiddin Ibn al-Arabi ya kawo cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa "Kuntu kanzan makhfiyan", wato ni na kasance kanzan, wato taska, makhfiyan, ɓoyayye taska wacce ba a san da ita ba. Fa ahbabtu an u'rafa, sai na so a sanni. Fa khalaqtul khalqa likai u'rafa, sai na halicci halitta saboda a sanni. To kenan duba da wannan hadisin Zai iya gaya ma duk koma ya ta kasance, koma yaushe ne, ko yaushe aka fara, ko da an samu crunch, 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 ma'ana samaniya ta wanzu ta tsuke, ta wanzu ta tsuke. To abinda hadisin nan kuma yake gwada mana, daga can farko ba komai, Ubangijin ne kawai a matsayin shi na ɓoyayyar taska, sai kuma ya yi nufin ya so a san shi, sai ya halitta, sai halitta ta san yana nan. Sai ga mu nan mun duka halittun shi kullum, da duwatsunmu da mutanenmu da aljannunmu da tsirranmu, kullum muna glorifying ɗin Ubangiji. Kenan da bai yi halitta ba, da ba a san yana nan. To kenan wani hadisin zai ƙara gaya maka cewa kamar yadda Ubangiji ya kira kanshi huwal awwalu, wato shine na farko tun farkon farko kafin komai shine yake nan, wal akhiru, kuma a ƙarshen ƙarshe bayan ba komai shine, wa zahiru, wa zahiru, kuma a zahirin ma shine, wal batinu, kuma a baɗinin ma shine. So wannan kuma za ta kai mu wani topic na issue ɗin pantheism, panentheism. Hai, amma wannan topic ɗin yana da rikitarwa, amma dai mu tara a video na gaba. Las ɗan Buzu kenan. Wannan video series ne na falsafa daga ghetto. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma daga mahargar ɗan Buzu ne, karku manta.